Ke baiwa iri-iri ce. Wani Allah ba shi baiwa ne akan mambari, wani Allah ba shi baiwa ne a wajen zaunar da ɗalibai ya ilmantar da su, wani Allah ba shi baiwa ne ta muhadara, wani ya ba shi baiwa ta iya huɗuba, wani ya ba shi baiwa ta iya lacca, wani ya ba shi baiwa ta iya rubutu. In yi rubutu zai ƙayatar da kai, amma kace ya tashi ya gabatar da abin da An ba shi aiki.
An ba shi aiki.
Wani kuma za ga Allah ya ba shi baiwa ta sulhu tsakani da maslaha tsakanin jama'a, ko ma'aurata ko makota ko yan uwa ko dangi. Wani ko za ga Allah ya ba shi, kamar da dai sahabbai, za mu ga Abu Huraira ya kware a hadisi.
Hadisi,
In ana maganan hadisi za ka yi ta jin sunansa, amma ana maganan jihadi ko Qur'ani ba ka jin sunansa.
Sai dai su Khalid.
Duk da yana yin wannan. Khalid bin Walid ya fi fitowa ɓangaren jihadi da ɓangaren jarumta da shirya dabaru da kimiyyar yaƙi. In kana ɓangaren hadisai ba ka dinga jin sunansa. Irin su Ubay bin Ka'ab za ka ji kafi jin sunansa Alqur'ani da sauran irin waɗannan ɓangarorin. Irin su Mu'azu dan Jabal, ɓangaren fiqihu za ga ya fi fitowa. Ɓangaren ba da dukiya za ka ga Sayyidina Abubakar ya fi fitowa da Sayyidina Usman. Haka ɓangaren abin da ya shafi wato jarumta da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya da tunkarar ƙarya kowace iri ce, za ga Sayyidina Umar ya fi fitowa. Ka zo ɓangaren hikima da kuma sadaukantaka a filin daga, za ga Sayyidina Ali ya fi fitowa. Hakan ka zo ɓangaren abin da ya shafi wato dukiya da neman dukiya da iya tara ta da taskace, za ga Abdulrahman bin Auf ya fi fitowa.
Bin Auf.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya ba da mukamai, sai ya ce: "Arhamu ummati bi ummati Abubakar." Wanda ya fi kowa tausayi a cikin al'ummata shine Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Wanda ya fi su tsananin kishin addini Umar. Wa asdaquhum haya'an Uthman. Wanda ya fi su tsananin kunya shine Sayyidina Usman. Wa aqadahum Ali bin Abi Talib. Wanda ya fi sanin alƙalanci da logar hukunce hukunce shine Ali bin Abi Talib. Wa alamuhum bil halal wal haram Mu'az bin Jabal.
Jabal, Allah.
Wanda ya fi sanin halal da haram shine Mu'az dan Jabal. Wa aminu hazihi al umma Abu Ubaidatu bin Jarrah. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaidatu bin Jarrah. Sai ya ce kuma wa a'lamu bil halal wa haram Mu'az bin Jabal. Sai kuma ya ce wa aqra'uhum li kitabillah Ubay bin Ka'ab. Wanda ya fi ƙwarewa Qur'ani, duk da ragowar suna yi, amma sai ce wanda ya fi ƙwarewa a fanni kaza shine wannan. Sai kuma batun masoya da kuma abubuwan da mutum yake fuskanta na ƙalubale wajen da'awa da mihina kenan, jarabawa.
Kwarai da gaske.
Sai kuma abin nan din da mutum yake fuskanta na ɓangaren kuma ƙalubale, sai kuma a ce sai kuma wafati, sai kuma abin da mutum ya bari na 'ya'ya da mata da iyali da dukiya da shugabanci da sauransu.
Ga shugabanci kuma. Allah.